Tunda nake a rayuwata ban taɓa aikata abin da na yi nadaman sa ba irin wannan. Kai co da irin zuciyatawa. Ga tun ba kai ko ina ba, alhakin yaron ya fara bibiya ta.
Ai baka ga komai ba ma tukunna. Ka jira mummunan sakamako daga gare ni.
Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina, ban yarda ya mace ba. Na jin mutane suna ta faɗin kayo macewa. Ni kwa na san ba ka ne ba tashi nawa.
Mutuwa in ta zo sun bata wucewa. Domin yau ina gani sai miyar kuɓewa. Ita ko mutuwa in ta zo mata sanarwa.
Ban yarda ɗauke ka ba can zuwa kushewa. Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina.
Yau tsawon watanni 5 kenan. Babu shi, babu labarinsa. Tafiyar ta yi tsawo, kamar ba zai dawo ba.
Ai daman na gaya miki ba zai dawo ba. Ba zai dawo ba.
Amma mama, me yasa kika ce haka?
Saboda wanda ya tafi ba zai dawo ba, kuma ba a kanki aka fara ba, kuma ba a kanki za a ƙare ba.
Ni nawa zai dawo.
Ƙarya kike, ba zai taɓa dawowa ba. Don haka ki natsu, ki kama wanda yake gare ki kafin ya kuɓuce miki. Rabila, ki bar hangen abin da ya nisa da ke, domin ba zai taɓa dawowa ba. Sai dai inda rabon ku gana, kwa gana a Darul Salam, amma ba a nan ba.
Ko da yaushe yana zuwa min cikin barci na, kuma yana sanar da ni cewa tafiya yayi, zai iya dawowa ko yaushe gare ni.
Sheɗan ne yake miki haka, don haka ki nemi tsari gare shi, ki ta yin addu'a. Rabila, ke mace ce mai natsuwa, mai ilimi, amma cikin lokaci ƙanƙani sheɗan ya birkita miki rayuwa. Rabila, ki dawo hayyacinki, ki dawo hankalinki, don ba na so ki kai ni bango. Wanshin ma barin tambaye ki, ina ƙawarki Hajara? Ko faɗa kuka yi shi sa na gabata zuwa gidan nan?
Faɗa kuma mama? Ni ban yi faɗa da ita ba.
To, na san halinku ne, yaran mata da rigima.
Kawai dai ta ce min za ta je Kaduna ne garin 'yan uwanta.
Ayya, Allah sarki, to Allah da ita lafiya. To ina miki albishir, yar uwanki tana zana jarabawan ƙarshe, ta kusan dawowa.
Allah ya kawo su lafiya.
Ruhin mijina.
A ranke daɗe, na ji babban alert. Wannan kuɗin kuma na menene, ranke daɗe?
Umar, ai naka ne.
Tun ni kaɗai, ranke daɗe?
Ko sun maka kaɗan ne?
Haba uwar ɗaki na, ni na isan ce sun yi kaɗan, wane ne ne?
To, kuɗinka ne, ina son kai ma ka je ka kashe mu budurwarka ka bata domin ita ma ta san cewa tana da gwanin da zai iya ɗaukan nauyinta.
Ba shakka kuwa ranke daɗe, zan yi mata haka. Ina da tabbacin ne mata haka za ta yi farin ciki sosai da wannan abu.
Good. Ban san cewa na shaku da kai ba sai lokacin da ka fita daga rayuwata.
Tuba nake, uwar ɗaki na.
Ina fatan komai zai wuce dai ko?
Ai dama ba laifi kika yi min ba, ranke daɗe. Dama ni ne miki laifi kuma ba tare da na sani ba.
No, kada ka damu. Ta riga ta wuce. Dama hasashe na kawai ta bani haka. Kuma sai na ji tsoro a cikin raina.
Abu ɗaya da nake so ki ajiye a cikin ranki, uwar ɗaki na.
Menene shi?
Wato ina gaya miki ranke daɗe, ko da za a mallaka mun dukiyan da yake cikin duniyar nan, ba zan yarda haɗa baki da ni ba domin a cutar da ke.
Na yarda da haka. Na daina shakku ko kokonto a kanka.
Godiya nake, uwar ɗakina. Yanzu ina muka nufa kenan?
Yanzu abin da za a yi, mu je Habila Ice Cream.
An gama.
Hello? Da ido na gansu. Yanzu haka na ga sun ɗauki hanyar zuwa Habila Village Ice Cream, shan ice cream. Nan na ga suka je, yanzu nan suka tafi. Duk sammakon ku, ni a hanya na kwana. Ina tare da kuma na bibiyan ku.
Ruhin mijina.
Ki haƙuri. Na san na takura miki da yawa.
Da ma za ka gane haka, da ka haƙura da ni gaba ɗaya cikin zuciyarka.
Hakan na kasa ganewa. Yasa na kasa haƙura da hakan. Ina matuƙar son ki, Nabila.
Babu sauran fili a cikin zuciyata, ballantana in baka fili ka shiga.
Kullun zuciyarki kaɗai nake buƙata. Ni zan wa kaina wuri.
To, a kan me zan baka mukullin zuciya?
Saboda ina son ki.
To ta yaya?
Isar shine ta hanyar son da nake miki. Shine kaɗai tunƙaho na a gare ni. Bayan haka bayan da wani tunƙaho da isa da nake da shi.
Ka yi haƙuri.
Kai ki jefe ni da wannan kalmar, Nabila. Ba zan iya haƙura da son ki ba.
Ai kuwa ba za ka same ni ba.
Ba ki da tabbas.
Ni kuwa nake da shi.
Me tabbacin ki?
Ba na son ka.
Ina ji a jikina wata rana zan zama gwaninki.
Kar ka bari zuciyarka ta dinga gaya maka ƙarya a zahiri, domin haka ba zai taɓa faruwa ba.
Nabila kenan, har yanzu baki manta da gawar tsohon mijin nan naki ba?
Kai? Kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Abin ya wuce kaina sai ka koma kan mijina? To wallahi bari ka ji, idan na sake ganin ƙafafuwanka a ƙofar gidan nan, to da kaina ni zan kai ka gurin hukuma.
Ni ma zan iya kashe Habib.
Me kace?
Zan iya kashe Habib da na same shi a raye. Zan iya kashe Habib domin na mallake ki.
Me kake nufi wai haka?
Habib ya faɗi, amma har yanzu labarin sai na raye. Habib ya daɗe a cikin ƙasa, amma har yanzu bai bin mun huta ba. Ina so ki sani, idan har Habib zai iya dawowa duniya a raye, to ni zan kashe shi har abada.
Ye?
Eh.
Dan Allah Suleiman, ka rufa min asiri. Ka haddasa min rigima da ba zan iya kashewa ba.
Kwana 3 ya cika, Alhaji, don haka babu wani ɗaga ƙafa da zan daɗe maka. Ai dama na gaya maka, idan kana so mutuncin ka ya tsira, to kada ka bari kwana 3 ta wuce ba tare da ka cika min alƙawari na ba.
Suleiman, ina so ka sani cewa da ina da hali da ba mu kai har wannan lokacin ba. Da na ɗauki kuɗinka na baka. Dukkanmu ba mu san matsalar ƙaddaran mu ba.
Ruhin mijina.
Maganar da ya faɗa ta matuƙar ruɗa ni.
Gaskiya ne, kowa zai iya faɗar wani abu akan abin da yake so, matuƙar ya ga ba zai iya samunsa ba. Ki daina biye wa ruɗin duniya. Daga yanzu na janye daga zargin da nake ma wannan yaron. Saboda na tabbatar da da a ce ba da gaske yake son ki ba, da tuni ya haƙura da ke, Nabila.
Ƙwarai kuwa, domin akwai matan da suka fi ki kyau, amma da ike ƙaddaran a kanki ne sai idon shi ya rufe sai ke. Don haka ki sani, mai son ki ne kaɗai zai iya jure duk wannan wulaƙancin ba tare da ya nuna gazawansa ba.
Shawara ta ɗaya gare ki, ki saurare shi, kada ki kalle shi a yanayin fuskarsa ko kuma jikin shi, kuma ki dubi girma da darajar soyayyen da yake maki, ta wuce misali. Kuma ki yi masa alƙalanci da soyayyen da yake miki, da sannu za ki samu gamsuwa da shi a ranki. Za ki karɓe shi kuma har ki ba shi dama domin ya taya ki farin ciki.
Daga ni har kai dukkaninmu babu wanda ya san cewa hakan zai faru. Da mu yi maganin abu.
Ai dama na san haka zaka ce. To bara ka ji Alhaji, babu ruwana da ƙaddara, ka san yadda za ka yi da ita. Wallahi a shirye nake na rusa mana dukkanin jin daɗin duniyarmu.
Ya zan yi da Habib? Ya zan yi da haƙƙinsa? Ina tsoron kan tsinuwarsa ta tabbata a kaina.
Nabila kenan. Wani lokaci idan kina wani abu, wallahi baki da bambanci da mai taɓin ƙwaƙwalwa.
Ban damu ba, matuƙar za ku fahimce ni, zai dawo wata rana.
Kaico da zuciyanki. Wato kin kasa gane duk wanda ya mutu ba zai dawo ba.
Wallahi da na rasa waɗannan kuɗaɗen, gwara dukkaninmu mu fuskanci hukunci. Don haka ka shirya karɓar zunubinka, Alhaji.
Me kake nufi, Suleiman?
Tun da ka cuce ni, ka ha'ince ni, to zan je in tona wa duniya Gaskiyar ainihin halinka da kuma ɗabi'unka.
Nabila.
Yaya?
Habib zai dawo.
Yaushe? Yaya, yaushe zai dawo?
Lokacin da kika manta da shi kwata-kwata kuma kika rungumi sabuwar rayuwa. Sannan kuma kika kasance a cikin yi mishi addu'a babu dare babu rana. Ina mai tabbatar miki da cewa a lokacin ne Habib zai dawo gare ki.
Kamar yaya? Wace irin magana kake yi, Faisal?
Kar ki damu mama, ai magana ce buɗaɗɗiya kuma babu wani ƙulli ko ɗaya a cikinta.
Ruhin mijina.
Ruhi.
Sai na je na ƙarasa zuban maka da mutunci a idanun waɗanda suke ganin ka da mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suleiman, ka sake min alfarma. Na mai tabbatar maka cewa in Allah ya yarda irin wannan matsala ba sake faruwa ba. Zan iya ƙoƙari na ga cewa samu matsala ni da kai ba. Suleiman, ina tsoron abin da zai zo min da mutunci.
Ai sai dai kuma kar a kuma. Na gaji da baka lokaci. Alhaji, bani da mutunci, ba za ka taɓa ganewa ba ne, amma yanzu an zo wajen da za ka gane.
Ruhin mijina, ruhin mijina, ruhin mijina, ban yarda ya mace ba. Na jin mutane suna ta faɗin kayo macewa. Ni kwa na san ba ka ne ba tashi nawa.
Mutuwa in ta zo sun bata wucewa. Domin yau ina gana sai miyar kuɓewa. Ita ko mutuwa in ta zo bata sanarwa.
Ban yarda ɗauke ka ba can zuwa kushewa. Haba mijina tashi saboda ƙauna amshi. Ruwan zuma za na baka ka sha ka wanke dukkan ƙalbi. Kuka nake yi a kanka a yau ina ta yin jan carbi. Yaushe
Ba kai 'yan sanda suka kama ba?
Kai, ba mun sa kama ba wallahi.
Yo ai ni aka kama.
Ba gashi idan ka ya gane maka ba.
Wallahi tallahi ba ku isa ba.
Ka yi haƙuri.
Tambaya ne muna yi fa.
Me ne to?
An wuce layi. Ka ce da DPO ga nan zan zo dai.
Wata al'umma.
Ai tana ta taimake ni. Ni ma dole taimake ka.
Ke dawo ke gaya min abin da kika shawara.
Ba kana son ki hukunta da mu akan duk wani ƙoƙarin ne akan al'amuran.
Me zai hana ki kai ni ko kuma ki sa a kai ni inda kike so?
Au, haka kika ce?
Ki faɗa masa ya makara, wanda kuma zai yi amfani a gobe, to ki faɗa mishi ya fara shiri tun yanzu.
Katafaren kamfanin nan mai suna na Maliya Keti Production Nigeria Limited tare da haɗin gwiwar Gapson Record Studio inda suka kawo muku sabon shirin su mai taken Wata Al'umma.
Kuma zan yi maganin ta.
Baya son ki, baya son kabilai.
Duk inda ka ji an ce ya jike, ruwa ne a gurin ko kuma zuba shi a kai.
To ya ake ciki yanzu?
Sanin ciki ai sai an shiga.
Sai na kamar kina faɗa min magana.
To kai zance kake faɗa ko a haka kake?
Me haka ya za ka biyo mutum har cikin gida?
Ni na ce a kamo min saurayin Safiya.
Amma ga wani al'amarin da abin mamaki a cikin sa. Ba mu san ma ina suka yi ba.
Sai fa ka ɗauka ka bashi.
Wata Al'umma fim ne da ya ƙunshi yaruka kala daban-daban, Yoruba, Hausa, har ma da Igbo, tare kuma da soyayya mai rikici, yana so uba ya hana. Wata Al'umma.
Kawai in zo mutum ya farke man ciki ba fanso ba garatuti, ai ba zai yiwu ba.
Da ke da shi na da same thing na.
In bi ta a bani karkashi office.
Duk inda mutum ya shiga, ka bi shi kamo shi.
Rubuta labari da tsarawa Ahmad Dorayi, shiryawa Yahaya S. Awwal Gabson, ɗaukar nauyi Sama'ila Ibrahim.
Ni za ki kunyatar?
Me ke faruwa da ɗazu ɗaki na ji kamar an buga na leƙo ba kowa.
Tana cikin ɗaki tana jina.
Ba da umarni fasihi zakakurin matashin darakta ya OFK.
Komai na tambaya sai ki ce sai an tambayi baba naki.
Dan manzon yaron nan.
Yanzu za su yi.
Wa isa koka?
Wata Al'umma zai riƙa zuwar muku ne a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a channel ɗinmu mai suna na Maliya Kate. Wata Al'umma.
Billahi la ilaha illa huwa. Ina zaune ba za ki ja mu fitina da tashin hankali ba. Ni ban ɗauko kaina magana ba, ban taɓa 'yar kowa ba, ba shagi ne taɓa 'yata.
Billahi la ilaha illa.
Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko?
To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
Kin san gidanmu gidan tarbiyya ne.
Alhamdulillahi.
Domin na alhamdulillah.
Ka cika aibata 'ya'yan mutane.
Yanzu 'ya'yansa 18 kullum baya samun 8,000.
Yar Hau.
To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba 'yan mutunci bace ba.
Ta ja mana abin kunya.
Ban taɓa faɗa alheri akan 'ya'yan jama'a ba.
Kuma ta ya za a yi haka ya faru?
Ni ne tantirin ɗan iska ba ku ba.
Dadi, mu shiga daga ciki mana.
Wannan rayuwar bata dace da ke ba.
Ban shirya koma gida yanzu ba.
To saboda me?
Wannan tsohon fa.
Rayuwa ƙalubale ce ga duk wanda ya tsinci kansa a duniya. Haka idan ka riski iyaye na gari, babu shakka ka dace da rabin jin daɗin rayuwa. Amma idan ka samu akasin hakan kuwa, tilas a jajanta maka duk a cikin shirin Yar Hau.
Asiri na zai tono.
Ban gane matsala ba.
Me maganar munafunci a cikin wannan magana?
Ni kake ɗaga wa murya?
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Zan yi maganin ki.
Yar Hau.
Ya kamata ki bani dama in je gida in sallami iyali sannan in je wajen aiki.
Ban gaya maka cewa ka daina maganar matarka a gidan nan ba? Ka san da matar taka ka zo kana nema na?
To ai ke ma kin san dai a nan na kwana.
To wallahi baka isa ba.
Ke ce dai baki fahimce ni ba.
Dan rufe mun baki.
Da na san wannan magana cewa wallahi da ban saurare ki ba.
Ko dan ɗan da ke ciki na.
Ya sa na tausaya miki.
Bari in ɗauko mayafi na mu tafi.
Gaskiya gobe zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ba za ka zo ba kenan koya?
Yar Hau ta zama tambaɗaɗɗiya sannan ta kasance tamkar akuya a layi. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wani ƙayataccen fim a leda. Yar Hau.
Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewa ka zo da safe domin ka ja min ruwa, don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa.
To idan ba kai ba, ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Wannan shiri zai fara zuwar muku a tashar Ƙarshen Sati TV a ranar 12 ga watan Mayu duk ranar Laraba.
Lafiya, me ya faru? Waɗannan kuma waɗanne ƙazamai ne kucakai, daga ina suke?
Wannan kuma mahaifiyata ce, wannan kuma matata ce.
Shine kuma kake ɗaga min murya? Sai me?
Wannan wace 'yar iska ce ke ƙoƙarin baka umarni?
Babu ruwanki, ko wace ce, ina ruwanki da ita.
Daga dukkan alamu wannan daga ganin ta karuwa ce.
Kin ga dattijuwa, ki ja girman ki, idan kuma ba haka ba so kike in zagi uwar.
Yar Hau, shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishari.
Haka ka lalace?
Kun bata mata rai.
Kan ya rufe min baki.
Amma gaskiya ke ba 'yar mutunci bace ba wallahi.
Ni kike gaya wa cewa ni ba 'yar mutunci bace?
Labari, tsarawa da kuma ba da umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Kuma ni 'yar tasha ce fiye da yadda ke tunani, 'yar hauce ni.
Yar Hau na nan tafe, kada ku bari a baku labari.
Da za ka aminta da ni, da ka tausaya wa marainiya. Mun yi rayuwa da kai rayuwa ta har abada. Sabida samun ɗan ƙwarai irin ka a wannan zamanin sai an tona. Allah ka isar da saƙona a cikin zuciyar Muhammad don girman zatinka.
Allah ka san abin da na zo nema. Allah ka bani nasarar samu.
Envy is the most destructive that leads human being to a self-demolition. No one can hinder you from what God has destined you. Find out in Sanadin Rayuwa.
Wannan abun ba shi yake damuna ba.
Ba zan ci wannan abincin ba.
Dole in kashe kaina.
Tun kina karama nake wahala da ke.
Baƙin ciki na a duniya, waɗanda suka zo duniya bayan na zo ta. Ina baƙin ciki in ga mutum ya samu, amma idan mutum ya nema ya rasa, sai in ji farin ciki ya kama ni.
Man can only hustle and pray, but only God have the power to plan and to decide what will happen.
Sanadin Rayuwa.
Wai baka ga komai ya iya na al'ada ba?
Na gode, ranke ya daɗe.
Wallahi sai na ci amana sa.
Ba na buƙata in ga yarinyar nan ta taka.
Produced by Kabiru Kiyaya. Sanadin Rayuwa.
Ko kin haukace ne?
Ya Allah ka tona asirin.
Story, screenplay and directed by Bashir G. Sharif.
Wallahi ka burge ni, ga kan matashi amma kana neman na kanka.
To in ban da abinki, in ban nemi na kaina ba, waye zai nema mu?
Kuma haka ne.
Wannan mutumin ƙauye wahalalle zan keɓe kamar yake.
Dakata.
Allah ya huci zuciyarki.
Sanadin Rayuwa. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a Kiyaya Hausa TV a duk ranar Laraba. Kai dai kasance da wannan tasha mai suna Kiyaya Hausa TV.